Fa turkashi. Masu sauraro, Bahaushe ya ce waiwaye adon tafiya. Kamar yadda kuke gani a halin yanzu, ɗauke muke da wani rahoto na musamman tare da cikakken ɗan jaridan nan a Jamhuriyar Nijar, Alhaji Bizu Abubakar, dangance da irin makirci da kuma shiri da ƙasar Faransa take shiryawa domin kawo ta'addanci da kuma tarwatsa ƙasashen yankin Sahel, Nijar, Mali, Burkina, inda a yanzu haka muke ɗauke da wasu rahotanni da dama wanda a yanzu haka yake tabbatar da cikakken shiri wanda ƙasar Faransa ke yi akan ƙasashen uku, wanda wasu cikakkun 'yan jaridu a ƙasar Faransa suka yi wani gagarumin shiri domin tabbatar da buɗe gaskiya da kuma tsage gaskiya da kuma tona wa ƙasar Faransan asiri kan cewar ga irin halin da ta tsinci kanta, ga irin shiri da take shiryawa don ganin an tarwatsa ƙasashen uku, bugu da ƙari har da ƙasar Ukraine a cikin wannan makirci tare da ƙungiyoyi na 'yan ta'adda da aka ɗauko a ƙasar Faransan da aka ɗauko kai a ƙasar Ukraine ɗin, wanda wannan lamari ne dai da ya sha bamban da ababe da dama da suke fitowa fili, harin da aka kai a baya-bayan na ƙasar Mali da Jamhuriyar Nijar. Ku biyo mu a cikin wannan rahotanni domin sauraron halin da ake ciki. Sai dai kafin nan, masu sauraro, muna roƙon ku, idan wannan shine farkon kasancewar ku cikin wannan kafa ta mai albarka, da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe idan mun wallafa dukkan wani labari da rahotanni tare da shirye-shiryenmu cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar Mu TV. Da wannan zan ce ai sauraro lafiya.
Ake ce ma ƙarshen alewa ga ƙasar Faransa. Kamar yadda kuka sani ne, yau shekara da shekaru ƙasashenmu na yankin Sahel suke ta ihun cewa ƙasar Faransa na da hannu dumu-dumu a cikin tashe-tashen hankulan da ke wakana a yankin Sahel. Amma duniya ga baki ɗaya suka yi biris, suka ƙi sauraron mu. Ƙasar Mali a wani lokaci har a dandalin Majalisar Ɗinkin Duniya ta zo da hujjoji cikakku, amma aka ƙi bata damar ta gabatar da su domin tabbatar da cewa ƙasar Faransa ita ce 'yar ta'adda da ke kashe-kashen al'umma a yankin Sahel. To yau sai gashi da ƙarshen alewa ya zo ga ƙasar Faransa. A cikin gidanta a ƙasar ta Faransa, sai gashi a cikin gidan rediyo da talabijin na ƙasar mai suna RTL, 'yan jarida sun zo sun yi wani shiri inda aka yi wani tonon silili, suka bayyana irin manaƙisar da ƙasar Faransa ta shirya domin wargaza ƙasashen IOS na yankin Sahel. A cikin bayanansu, harin nan na kwanan baya-bayan nan da aka kai a ranar Asabar 25 ga watan Afrilun da ya shuɗe, sun bayyana cewa ƙasar Faransa ita ce ta shirya shi, ita ce uwarsa, ita ce ubansa, kuma ta haɗa kai ne da ƙasar Ukraine, inda aka kwaso waɗansu 'yan fashi da makami aka zo aka zuba su a cikin yankin na ƙasar ta Mali tare da 'yan ta'adda, suka ba su horo, suka ba su makamai, suka koya musu fasahohi na yaƙi da azabtar da al'umma. Da wannan suka kai wannan hari na kwanakin baya. Wannan kaɗai yau ya isa ƙwaƙƙwarar hujja ga duk mai saurare mai hankali a duniya ya tabbata cewa ƙasar Faransa ita ce ƙasa ta ta'addanci a duniya. Wannan ɗin kuwa, idan kuna tuni, shugaban ƙasar mu Nijar, babban Janar Abdulrahman Tchiani, ya gaye shi a lokacin zagayen da ya gudanar a duk faɗin ƙasar nan a yankin Agades, ya bayyana cewa akwai wani babban makirci da ƙasar Faransa kenan tana shirya ma ƙasashenmu na Sahel, musamman ma na IOS, da take ƙoƙarin ta wargaza saboda mun hana ta ta zo ta wawashe arzikinmu. Shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ya ce tsarin zai soma ne da ƙasar Mali, inda za a kai mata wani mummunan hari domin a wargaza ta, a kashe shugabannin, saboda a samu a tarwatsa wannan tsari na haɗin gwiwa na ƙasashen IOS kakab gabaki ɗaya. Faransa ta samu ta dawo ta mallake yankin Sahel, ta danne mu, ta yi abin da ta daga dama, ta yi wadaƙa da arzikin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hore mana. A lokacin da shugaba Tchiani ya faɗi waɗannan maganganu, karnukan Faransa da sauran masu gurɓatattun hankali daga cikin mutanenmu suka yi biris da waɗannan maganganu, suka nuna kawai shirme ne shugaban ƙasa yake yi. Alhali yau Sai gashi gaskiya ta yi halinta. 'Yan jarida na ƙasar Faransa, ƙwararru da suka san aikin jarida na ƙoƙarin sanar da al'umma gaskiyar al'amari, su ne suka fito a wani dandali nasu suna bayani da hujjoji cewa da an kwaso 'yan fashi da makami na ƙasar Ukraine tare da ƙungiyoyi daban-daban na 'yan fashi da makami na JNIM da na Alƙa'ida, waɗanda Turawan mulkin mallaka na suka ƙirƙiro su domin su tarwatsa ƙasashenmu, suka zubo su a cikin wannan yanki na Sahel, aka haɗa gwiwa da su aka kai ma Mali wannan mummunan hari na kwanakin baya. To jama'a, wannan ga duk mai hankali ya kamata ya san cewa su waɗannan ƙasashen Turawa, ƙasar Faransa a sahun gaba da sauran waɗanda ke mara mata baya, ba wai zaman lafiyar yankin Sahel ne a zuciyarsu ba, ba shi ba ne gabansu. Abin da kawai suka sa gaba shine wace hanya za su bi su zo su ƙwace arzikin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hore ma waɗannan ƙasashe na Sahel. Ba su damu da adadin mutanen da za su rasa rayukansu ba ko za a kacancana su a hallaka su ba. Ba su damu da cewa za a kashe sojoji, za a kashe 'yan horar hula, za a kashe yara, a kashe mata, wannan duk bai dame su ba. Kowa za a kashe a kashe, amma su dai arzikin kawai suke buƙata. Kuma yau an yi walƙiya, gaskiya ta bayyana. Yau kowa ya san irin mummunan abin da suka kudurta a zuciyoyinsu, kuma yau suke nan suna aiwatar da shi. Wannan misali na mummunan hari da aka kai a ƙasar Mali, ya kamata a ce mu al'ummar Afirka baƙaƙen hwata kakab baki ɗaya ya sa mu shiga taitaye mu. Ya kamata a ce yau mun yi hankali, mun gane cewa waɗannan ƙasashen na Turawan mulkin mallaka da wasu ƙasashe na Larabawa da wasu ƙasashe na yamma, wallahi maƙiyanmu ne. Babu wata soyayya tsakaninsu da mu, kawai dariya haƙori suke mana. Abinda suke so arzikinmu, banda shi ba ruwansu da mu. Kenan tunda mun gano haka, to wajibi ne gare mu, ya ku al'ummar Afirka gabaki ɗaya, ya ku al'ummar yankin Sahel, ya ku al'ummar Nijar, wajibi ne gare mu yau, dole ne gare mu, tilas ne mu tashi tsaye, mu kama juna, mu haɗa kai, mu haɗa ƙarhi da ƙarhi, mu tunkari waɗannan manya-manyan maƙiya, ɓarayi, 'yan fashi da makami. Mu yi ƙoƙari mu yaƙe su, mu fatattake su, mu hana su shigowa yankunanmu ta hanyar ba da gudunmuwa ta musamman ga magabatanmu, ga jami'an tsaronmu. Idan Allah ya so, in mun yi haka, to za mu yi nasara, saboda Allah ya bayyana cewa yana tare da masu gaskiya. Kuma duk al'ummar da ta haɗa kai, ta tashi ta yi tsaitsayin daka, ta ce za ta kare kanta, ta kare dukiyarta, to tabbas Allah zai bata nasara. Muna fatan in kunni ya ji, jiki ya tsira. Za mu tashi mu haɗa kai, mu haɗa ƙarhi da ƙarhi, mu yaƙi waɗannan miyagun ɗiya saboda mu ceci ƙasashenmu, mu ceci kanmu da kanmu, domin goben mu ta yi kyau.
To Allah shi kyauta, Allah ya sa mu dace, Allah ya ci gaba da tarwatsa ƙasar Faransa tare da ƙasar Ukraine da ma dukkan ƙasashen Turawan mulkin mallaka. Kamar yadda dai kuka ji cewa ƙasar Faransa na da hannu a ta'addancin ƙasashen yankin Sahel, wanda a kwanakin baya duniya ta ƙi yadda, duniya ta hau teburin naƙi, wanda bayan da Janar Darme Abdurrahman Tchiani ya fito ya tona asiri, ya bayyana wannan makirci, amma dai al'umma suka ƙi yadda. A ƙarshe dai 'yan jarida a gidan talabijin na ƙasar Faransa sun tona asiri keke da keke, magana a fili, harin da aka kai a kwanakin baya. Hakan ya bayyana cewa Faransa ita ce uwa, ita ce uba wajen shirya dukkan hare-haren, musamman ma ƙasar Mali da aka kai da kuma Jamhuriyar Nijar, inda aka yi hayoyin ƙungiyoyi daban-daban na ta'addanci a ƙasar Ukraine. Wannan al'amari dai abin takaici ne, abin haushi ne, abin dai ba a cewa komai, domin tabbas ƙasar Faransa ba za ta bari al'ummar ƙasashen uku su huta ba. Ƙasar Faransa ba za ta bari wannan mulkuna guda uku su huta ba, ba za su bari ƙasashen uku su ci amfaninsu da kansu da kansu ba. Amma dai shugabannin ƙasashen uku, Nijar, Mali, Burkina, sun tahi tsaye domin ganin sun tabbatar da dukkan wani ɗan ƙasa ya amfana da arzikinsa, saɓanin shekaru wajen 60 Ana ɗiban arzikinsa, ana safararsa zuwa wasu ƙasashen, amma ko oho, babu wani abu da ake ba wa ɗan ƙasa. Ana azabtar da ɗan ƙasa, ana sa ɗan ƙasa yana fama da abin da zai ci. Amma a yanzu haka wannan mulkuna guda uku sun zo domin saisaita al'amuran ƙasashen, domin kawo ci gaba mai ɗorewa cikin wannan ƙasashe uku. Masu sauraro, wannan lamari ne da za mu tashi tsaye mu ƙara aiki tuƙuru domin tabbatar da an cimma wannan matsaya, domin ganin an cimma dukkan muradin wannan gwamnatoci da ta zo da shi na shirin kawo ci gaba da kuma shirin shirya dukkan al'amura na ci gaba a faɗin Jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina, bayan da shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar, Janar Darme Abdurrahman Tchiani, ya ɗau alwashin mai da sabuwar Jamhuriyar Nijar, mai da ita sabuwa. Wannan ƙudiri ne da muke fata Allah ya tabbatar da an girka wannan jamhuriya sabuwa. Masu sauraro, ba iya nan ba, mu tashi tsaye wajen addu'a, domin tabbas addu'a ita ce makamin mumini. Mu ƙara ci gaba da addu'a domin ganin mun kawo ƙarshen waɗannan Turawa tare da 'yan gulma da munafukai da suke cikinmu. Allah ka tona asirinsu. Masu sauraro, da wannan dai na kawo ƙarshen rahoton, sai dai zan so in ji comment ɗinku, tsokacin ku cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar Mu TV. Fatan mu dai har kullum mu Allah Ubangijin kowa da komai, Ubangijin sammai da ƙasai, Ubangijin ni da kai, Ubangijin dukkan wani wanda yake motsi a doron ƙasa, da ya tishe mu alkhairi ya kuma yi mana gamdakatar, ya sa gobe mu tafi yau ɗin mu kyau, albarka Annab da Alkur'ani. Masu sauraro, da wannan zan ce bi salam, a huta lafiya daga tashar.